Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Ibrahim da kanan labarai.
To baba, an kashe mutane wajen 10 a wani hari a ƙasar Sweden. Shugabannin Amurka da China za su tattauna kan harajin ramuwar gayya da suka sa kan kayakin da ƙasashen juna ke fitarwa. Sannan shugaban wucin gadi na Siriya Ahmad al-Shara ya gana da shugaban Turkiya Recep Tayyip Erdogan kan batutuwan tsaro.
Kanan labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa jami'an tsaron ƙasar nan da watan Disamba su kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasar.
Matsayi ko irinsa an same shi a lokacin gwamnatocin baya, ana ba da wa'adin nan amma yana zuwa ya wuce ba a yi komai ba, kuma ba a ga sauƙin ba. Me zai bambanta tsakanin irin wa'adin da ake bada a baya da wannan na shugaba Bola Ahmed Tinubu?
To sai a biyo mu domin jin ƙarin bayani da kuma amsar wannan tambaya. Muna kuma ɗauke da ƙarin bayani akan hukuncin babbar kotun jihar Kogi ta tabbatar na koran babban sarkin yankin Ibira. Kamar kowace safiyar yau Laraba, yau ma muna tafi da shirin Baki Mai Yanka Wuya na Murtala Faruk Sanyin na, wanda a yau shirin zai duba batun zargi da aka daɗe ana yi wa 'yan majalisar dokokin Najeriya na karɓar cin hanci da rashawa akan ayyukansu. To amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
To assalamu alaikum masu saurare, ga labaran. Mutane wajen 10 aka kashe a wasu harbe-harben da aka yi a wata cibiyar ilimi a yankin tsakiyar ƙasar Sweden jiya Talata, ciki har da wanda ake zargi da kai harin. Wannan harbin shine hari mafi muni a tarihin ƙasar. An kashe mutane kimanin 10 a yau ɗin nan, abin da babban jami'in 'yan sandan Orebro ya faɗa kenan. Ya ƙara da cewa 'yan sanda ba za su iya bayyana takamaiman adadin waɗanda suka ji raunuka ba saboda yawansu. Bai yi ƙarin bayani ba kan waɗanda suka ji raunukan. Shugaban Amurka Donald Trump da shugaban China Xi Jinping sun shirya yin wata mashahuriyar tattaunawa ta wayar tarho kan harajin ramuwar gayya da suka sa kan kayakin da ƙasashen juna ke fitarwa. Ƙarin harajin kashi 10% da Trump ya yi kan kayakin China ya fara aiki da tsakar daren ranar Litinin, inda ita kuma China ta yi shelar shirin ramawa da harajin kashi 15% kan gawayin kwal da daskararriyar iskar gas, da kuma wani harajin kashi 10% kan ɗanyen mai da na'urorin noman zamani da wasu ababen hawa. Ranar Litinin Trump ya jinkirta shirin lafta haraji ma wasu manyan abokan cinikayyar Amurka, wato Mexico da Canada, da wata ɗaya bayan da shugabar Mexico Claudia Sheinbaum ta da Firaministan Canada Justin Trudeau suka amince cewa za su ƙara azama wajen daƙile kwararowar ƙwayar fentanyl zuwa cikin Amurka, inda ta hallaka dubban Amurkawa cikin shekaru da suka gabata. Shugaban Amurka Donald Trump ya sake jaddada shirinsa na ganin Falasɗinawa masu son komawa Gaza sun ɗan dakata a ƙasashen waje lokacin da ya karɓi bakuncin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ranar Talata a fadar White House. A tunanina ya kamata in sun je su tarar da ƙasa ingantacciya, sabuwa, kyakkyawa, kuma za mu samo mutanen da za su samar da kuɗaɗen ginawa, a maida wajen wuri mai kyau ta yadda za a iya zama a kuma ji daɗin zaman, a mai da wurin ya zama gida, a cewar Trump, yayin da yake bayanin fifikon samar da fiyayyen muhalli ga mutanen wannan ziri wanda yaƙi ya ɗaiɗaita. Ya ƙara da cewa a halin yanzu ba su da wani zaɓi. Me za su yi? Dole su koma Gaza. To amma wace Gazar? Yanzu haka babu wani gini a tsaye a wurin, a cewarsa.
To an jima kaɗan Ibrahim zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan. A yayin da Najeriya ke fama da matsalolin tsaro, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya baiwa askarawan ƙasar wa'adin gamawa da ta'addanci a ƙasar a ƙarshen watan Disamban bana. Bayan taron majalisar koli ta tsaro, wakilinmu a Abuja, Umar Faruk Musa, ya yi fira da babban ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar domin jin ƙarin bayani.
To, Kamar yadda nake faɗa kullum, harkar rigingimun nan na Najeriya da rashin tsaro ya dami shugaba Bola Ahmed Tinubu ƙwarai ƙwarai da gaske. Bayan mun gama wani mitin da shi, ya samu a gaba ya ce da hafsoshin sojojin gaba ɗaya da mai ba shugaban ƙasa shawara harkokin tsaro, ya ce a gaya masa yaushe wannan rigingimu da rashin tsaro na ƙasar nan zai ƙare ne. Lokaci ya yi da abin nan ya kamata ya ƙare. To a nan suka ce masa ya ba su zuwa ƙarshen wannan shekarar, da yardar Ubangiji zai ƙare ko kuma za a ga canji gagarumi akan harkar matsalar tsaro din. To wannan kuma ya zama kamar abin nan ne ya bayar lalle lalle zuwa ƙarshen shekarar nan a ga abin nan ya ƙare ko kuma an dai samu sauƙin da kowa zai ce an samu.
Amma wannan matsayi ko irinsa an same shi a lokacin gwamnatocin baya, ana ba da wa'adin nan amma yana zuwa ya wuce ba a yi komai ba kuma ba a ga sauƙin ba. Me zai bambanta tsakanin irin wa'adin da ake ba da a baya da wannan na shugaba Bola Ahmed Tinubu?
To a gaskiya duk abin da suke buƙata sojojin nan gwargwadon iko, shugaba kasa Bola Ahmed Tinubu yana ba su. Sannan kuma akwai tsararrika daban-daban na da sojojin suka sa, plans daban-daban da suka sa akan yadda za a sami wannan sauƙi. Sannan mai ba shugaban kasa shawara harkokin tsaro shi ma a tsaye yake, muna aiki hannu da hannu akan wasu dabarun da ƙarin tsari da za a kawo ƙarshen wannan lamari, kuma za a ci gaba da wannan aiki har sai an kawo ƙarshen wannan lamari. Yanzu Kaduna hanyoyi biyu ko uku da aka bi sun kawo sauƙi sosai, wanda gwamnan yana ba da haɗin kai sosai na yadda za a sami tsaro. Haka Zamfara da Katsina da Sokoto, ko jiya nan mun zauna da gwamnonin wayannan jihohi, an tattauna na tsare-tsare, kuma mun gaya musu yadda za a yi da abin da za a bi na yadda za a sami sauƙin wannan lamari har a kawo ƙarshen sa. A yanda muke gani da irin kayayyakin da ake samu na wannan aiki da kuma su shugabannin tsaron dagewarsu da tabbatarwa da cewa sun gaji da abin nan su ma ya kamata ya kare. To muna ganin ci gaba, kuma muna ganin cewa kowa da ka sani daga mu ministocin, shi mai ba shugaban kasa shawara da su hafsoshin sojojin, kowa a tsaye yake.
A sanarwar da kuka ba da ko bayanan da kuka yi, na ga kun ƙara nuna cewar 'yan ta'addan nan gudu suke ta yanzu, kuma wasu suna aje makamai, wasu suna ba da kabori a hau, wasu suna tuba, wasu suna dai wato neman mafita daga wannan lalurar. Shin ya za a yi a tabbatar cewa ba su motsa daga yankunan da suke ta'adin nan ba zuwa wasu yankunan da a da ba a fuskantar wannan matsala ta tsananin tsaro?
To ba mu muke faɗa wannan ba, mutanen da suke wuraren su suke ganin wannan abubuwan da ake na fitattakan mutanen nan.
Akwai maganar Bello Turji da matakin da ake ɗauka na kamo shi ko gamawa da shi?
A sosai kuwa, tun da ai kaga da kwamandojinsa da yawa an gama da su, ma shi kansa kamar yadda kake jin labari a wuraren da ake wannan abun yana da yana kan gudu, kuma na tabbatar sojojin nan za su samo shi.
Babban ministan tsaro a Najeriya kenan, Alhaji Badaru Abubakar, a tattaunawa da ne da shi a Abuja. Fatar 'yan ƙasa dai a Najeriya shine idan wannan wa'adin ya cika ba tare da an biya buƙatar 'yan ƙasa ba, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya canza hafsoshin tsaro na ƙasar tare da kuma gudanar bincike na kwakwaf akan yawan kuɗaɗen da aka ba su domin samar da tsaro a Najeriya. Umar Faruk Musa, Muryar Amurka, a Abuja, Najeriya.
A gaida Umar Faruk Musa da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sa'annan za a iya sauraron shirye-shiryen da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da dandalin X da ma Instagram. Yanzu ko ga Ibrahim da ci gaban labaran duniya.
To baba, jami'an gwamnatin Najeriya sun kaddamar da wani kwamiti na tsara yadda za a ci gaba da gudanar da harkokin lafiya waɗanda a da hukumar raya ƙasashe ta Amurka USAID ke ɗaukar nauyinsu, biyo bayan janye tallafi na tsawon kwanaki 90 da shugaban Amurka Donald Trump ya yi ga ƙasashen wajen. Manufar babban kwamitin ministocin ita ce samar da kuɗin gudanar da muhimman harkokin lafiya. Wani ƙwararre kan lafiyar al'umma mai suna Ejike Orji ya yaba da yadda Najeriya ke ɗaukar matakan tarar matsalolin da ka taso wanda tun da farko ne aka yi.
What this means is a They are going to do a review, situation assessment of what's going on.
Ya ce abin da hakan ke nunawa shine za su yi nazarin al'amarin, su tantance abubuwan da ke faruwa yanzu, kuma wannan zai ba su damar iya ba ma gwamnati shawarwari. Hukumomin Amurka sun ware kwanaki 90 wato 80 na yin nazari saboda muhimmancin ci gaba da taimakawa a fannin HIV da sauransu a Najeriya. To amma Indiyo Hewitt, babban sakataren gamayyar ƙungiyoyin rajin inganta ɓangaren lafiya HRSC a taƙaice, ya ce zai yi wuya a iya ci gaba da gudanar da waɗannan harkokin lafiya ba tare da taimakon Amurka ba.
Even when they are releasing the available funds on time and stuff, they will not be able to cover all the areas that those funds were.
Ya ce ko da sun iya samar da kuɗaɗen cikin lokaci, ba za su iya ɗaukar nauyin dukkan fannonin da kuɗaɗen da ake samu yanzu ke yi ba. Zai ɗau lokaci, wataƙila shekaru 2 ko ma 3. Shugaban wucin gadi na Siriya Ahmad Al-Shara ya gana da jiya Talata da shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan a birnin Ankara, inda suka tattauna kan batun inganta haɗin gwiwa a fannin tsaro da kuma yadda za su bullo ma mayaƙan Kurdawa da ke arewa maso gabashin Siriya. Al-Shara ya tafi Turkiya ta jirgin sama daga ƙasar Saudiya, inda ya buƙaci tallafin kuɗi don wato sake gina Siriya bayan yaƙin basasa mai matuƙar barna wanda aka shafe shekaru 13 ana yi. Bayan ya gana da Alshara, Erdogan ya ce, "Ina son in bayyana gamsuwata kan kwakwaran wato kwakwaran kudirin da ɗan uwana wato Ahmad Alshara ya yi kan batun yaƙi da ta'addanci."
A gaida Ibrahim da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu ko bari mu sake komawa ga rahotanninmu, inda za mu ji ƙarin bayani akan hukunci da babbar kotun jihar Kogi da ke zama a Lakwaja ta yanke, inda ta soke naɗin da gwamnatin da ta gabata ta yi wa Alhaji Ahmad Tijjani Anaje a matsayin Ohinoyi na ƙasar Ibira. To sai dai kuma gwamnan jihar Kogin Ahmed Usman Ododo ya ce zai ɗaukaka ƙara zuwa kotu ta gaba a bisa hukuncin da babbar kotun ta zantar na koran basarakin na ƙasar Ibira. Wakilinmu Ahmed Muhammad Dan Asabe ya aiko mana da ƙarin bayani a wannan rahoto.
Babban kotun jihar Kogi da ke da zamanta a Lakwaja ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Salihu Umar ne ta zartar da hukuncin, inda ta buƙaci Alhaji Tijjani Ahmed Anaje da ya daina gabatar da kansa a matsayin Ohinoyi na ƙasar Ebira. Hukuncin da kotun ta yanke ya biyo bayan ƙarar da wasu mutum uku, wato Dauda Adeku Ojiya da Hussein Yusuf da kuma Abdulrahman Suberu suka shigar kotun, inda suka nemi kotun ta tsige basaraken na ƙasar Ebira akan bisa hujjar cewa tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ne ya naɗa shi ba tare da ya bi tsari da kuma ka'idan naɗin sarki ba. Sauran wayanda mutane ukun suka maka kotun sun haɗa da gwamna Ahmed Usman Ododo da kuma kwamishinan shari'a Muiz Abdullahi. Babban lauyan Najeriya Barista Lawal Rabbana SAN ne ya shigar da karan a madadin mutane ukun da suka shigar da ƙorafi a kotun. Barista Sanusi Ibrahim Sanusi wani lauya ne da ke Lakwaja, kuma ya yi min ƙarin haske game da hukuncin da kotun ta yanke a yayin da na zanta da shi ta wayar salula.
Gaskiya game da ainihin hukuncin da kotun Kogi ta yi a ƙarƙashin mai shari'a Salisu Umar na High Court, ta nuna cewa naɗin da aka yi ma sarkin Okene, Ohinoyi na Okene, gwamnatin ba ta yi la'akari da wasu ƙa'idodin da ya shafi naɗin sarautar gargajiya na wannan ainihin masarautar sarki na Okene ba, saboda a ganinta cewa tun da ba bi ƙa'idodin ba, ta rusa wannan naɗin da aka yi, kuma ta ba da umarni lallai ainihin a bi wayannan ƙa'idodin wajen naɗin.
Sarki na Ohinoyi na Okene, ko da yake shi ainihin wanda abun ya shafa, kamar shi sarkin na Ohinoyi, yana da iko ainihin ya ɗaukaka ƙara zuwa ainihin kotun ɗaukaka ƙara a Abuja. An sun ga dama kuma gwamnatin tana iya toto shi kenan, yanzu za mu bi ka'ida mu yi naɗin, mu bi ka'idodin da ya kamata in ya so a wajen naɗa shi. Saboda haka suna da zaɓi biyu da yake gare su. A ko da yake ita a shi kwamitin shari'a na jihar Kogi ya riga ya nuna cewa lallai sun ma ainihin samu umarni ta wajen gwamnati su hanzarta shi ɗaukaka ƙara a kotun koli. Saboda haka nan gaba shine zai nuna ainihin inda ainihin wayannan matsalolin ko kuma wannan rusa masarautun zai fuskanta.
Da yake mayar da martani a bisa hukuncin da kotun ta yanke, Gwamna Ahmed Usman Ododo ya nemi jama'a da su kwantar da hankulansu. Kwamishinan shari'a na jihar, Barista Muiz Abdullahi, wanda ya mayar da martani a madadin gwamnan a yayin da yake zanta da manema labarai a Lakwaja, ya ce gwamnan ya umarce shi da ya ɗaukaka ƙara zuwa kotu na gaba. A ranar Litinin 8 ga watan Janairun shekara ta 2024 ne dai tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya amince da naɗin Alhaji Tijjani Ahmed Anaje a matsayin Ohinoyi na ƙasar Ebira bayan rasuwan Alhaji Dr. Ado Ibrahim, wanda ya yi wafati a ranar 29 ga watan Oktoban shekara ta 2023, yana da shekaru 94 a duniya. Ohinoyi na ƙasar Ebira, wanda shine shugaban majalisar sarakunan jihar Kogi, har ila yau kuma shine mataimakin shugaban majalisar ƙoli ta addinin Musulunci a Najeriya.